Tashin hankali na ƙaruwa a kan 'yan ta'adda da suke yankin Sahel sakamakon matsin lambar da sojojin ƙasashen AES suke kaiwa a wannan yankin. Ranar 28 ga wannan wata da muke ciki, sojojin ƙasashen AES sun kai wani farmaki a yankin Gao da yake cikin ƙasar Mali, inda suka yi nasarar kashe wani babban ɗan ta'adda mai suna Abu Dada. Bayan nasarar samun kashe wannan babban ɗan ta'adda, sai kuma a yau Asabar aka samu nasarar wasu manya-manyan 'yan ta'adda wanda suke cikin wannan ƙungiya ta su Abu Dada. Da ɗaya daga cikinsu wannan kuke gani a cikin wannan foto shine babban ɗan ta'adda mai tsaron lafiya Abu Dada. Bayan an samu nasarar kashe Abu Dada, wannan dai ɗan ta'adda ya zo ya miƙa kanshi a hannun hukumomin ƙasar Mali tare da haɗin gwiwar sojojin ƙasashen AES tare da wasu mutane 10, inda a yanzu haka za a iya cewa dukkanin hankalin 'yan ta'adda da suke cikin wannan yanki na ƙasashen AES za a iya cewa ya tashi, duba da cewa a yanzu haka fa hankalin sojojin ƙasashen AES ya karkata akan dukkanin wasu 'yan ta'adda wanda suke wannan yanki. Domin a yanzu haka 'yan ta'adda a kowane lokaci ba sa samun nasara akan waɗannan sojojin, duba da cewa sojoji ne yanzu irin wanda suka samu horo irin na zamani kuma suna da kayan yaƙi, sakamakon a lokacin baya inda kayan yaƙin nasu ba irin na zamani ba ne. A yanzu haka dai wannan gagarumar nasara da sojoji suka samu ita ta kawo sanadiyyar miƙa wuyan wannan babban ɗan ta'adda. Kamar yadda manema labari suka tabbata cewa bayan ya samu labarin an samu nasarar kashe mai gidan shi Abu Dada a wani gari mai suna Mananka da ke yankin Gawo, nan take ya tattara dukkanin al'ummar da suke ƙarƙashin shi guda 10, shine na 11, suka miƙa wuya a hannun hukumomin ƙasar Mali tare da haɗin gwiwar ƙasashen AES. Wannan gagarumar nasara dai tana zuwa ne bayan irin jajircewa da waɗannan sojoji suke yi a kowane lokaci na son ganin sun kawo ƙarshen ta'addanci, na son ganin sun tabbatar da cewa waɗannan ƙasashe na AES sun zamna lafiya, musamman yankin Gawo. A yanzu haka dai za a iya cewa wannan yanki dai a yanzu dukkanin shi yana ƙarƙashin ikon sojojin ƙasar Mali tare da haɗin gwiwar ƙasashen AES. Sakamakon shekarun baya wannan yanki sai da ya zama kamar yanki ne na 'yan ta'adda, su suke da ƙarfin iko da wannan yanki, inda har ya kai ga sun kafa tutarsu ta Azawad da nufin cewa sun mallaki wannan gari ko kuma sun mallaki wannan ƙasa da sunan ƙasarsu. Tun bayan dai kama mulkin wannan sabuwar gwamnatin ta ƙasar Mali suka yi jajircewa wajen ƙwato wannan gari na Gawo. A yanzu haka dai nasara na ci gaba da samuwa a kowane lokaci a wannan yanki. Idan muka dawo jamhuriyar Nijar, har yanzu dai akan lamarin da ya shafi tsaro ne, a garin Ɗan Isa 'yan sandan da suke wannan gari sun yi gagarumar nasarar kama wasu 'yan ta'adda ko kuma mu ce wasu 'yan fasa kwabri, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da muka haɗa muku.
A an ga commissariat spécial ta Ɗan Isa shine a nuna ma 'yan jarida wasu miyagun mutane da Allah ya ba mu nasara muka kama su. Wa'annan miyagun mutanen kaman group uku ne. Cikinsu akwai masu sarandin bindigogi da makamai. Akwai cikinsu masu sata da dare har yau da amfanin makamai, sai su yi sata suna ɗaukar dabbobin mutane suna yi da su a Najeriya. Har yau kuma akwai cikinsu wa'anda aikinsu kamar yadda ake faɗi kidnapper ne. Su ne suke garkuwa da mutane, da baya sai a tambayi kuɗin fansa. A group na fari wa'anda suke sarandin makamai da alburusai, nace kaman kwana 10 na watan da ya wuce, watan Mai, muka samu wani cikakken labari na cewa mai dan ta'addan nan mai sunan Maliki wanda yake a Najeriya, to yana so wani ya kawo mai makamai. Sai muka samu lamban da ya kamata ya kai mishi makamai. Don aka fara bincike bisa lambai, muka gaya ma masu gidajenmu wanda na take yanke sun ɗauko matakan da ya kamata, aka kawo mun résultat cin réquisition. Don réquisition in nan muka yi amfani da shi, an muka samu mai lambai wanda zai kai mai makama. Muka cafke shi. Shirin da muka kawo shi muka bincike shi, yake eh, lalle gaskiya ne, shi din da ne.
Amma bindigogin ya riga ya kai su a kwana 12 na Mayu, watan Mayun ga da ya wuce. Amma yake yana ɗauko makaman nan wajen wani na mutunan na Doga, Doga nan kusa da Danja, kwamitin Jiratawa ne. Yake nan ne yake ɗauko makamai. Ya san gidan mutunan. Shi ma muka kai wajen shi mun kama shi mutunan na Doga, sunan shi Yahaya Ibrahim. To shi Yahaya Ibrahim cin nan shi ne duk cikinsu shi ne mugu. Don Yahaya Ibrahim fa tsakanin 2024 zuwa yanzu so 21 yake hau motoci yana zuwa can gabashin Tasker na yake ɗauko bindigogi. Ya zo da su, daga nan sai ya yi da su a Najeriya ce. Yahaya Ibrahim cikin aikin da yake yi, in muna tune baya cikin binciken da muka yi, shi ne ya gudo, ya yarda eh haka ne, shi ne ya gudo ya baro kartushe 120 kuma da chargeur huɗu cikin muwakin août 2024. Donc ya ran nan ya baro cartouche, ya baro chargeur, kuma ya baro mashin din shi. Duk mun same su suna hannu. Yahaya Ibrahim shi ma bankin shi, bankin Dalladi da yake ba. Kuma su akwai wani yaro ana ce mai Sufiya, shi na nan garin Gazabi ne. Sufiyan nan yana ɗauka wajen Yahaya Ibrahim, kuma Sufiya yana ɗauka can wajen Dakoro. Har yau bindigogi ya kai ma Maliki. Sufiya yake shi ma wanda yake ɗauka bindiga a wajen shi sunan shi Aga. Can na Azagor ne, yaron Azagor ne. Can wajen ne yake ɗauka, amma cikin mota yake ɗauka. Motar ma mun kama shi yana can komisariya ta Dakoro. Don wannan shine na nan wajajen. Har yau muna nan kwasham sai rana 29 na Mayu muka samu wani labari kuma ai har yau akwai wani babban mai bindiga da ake ce ma Jamilu Yelo da yake can Najeriya. Ya kira wani dan Nijar yake, a dan Nijar kin ya kira shi, yake mishi ai kartusan da ka tambaya kwara 730 na kusa samu su. To ran nan da muka samu labari, hawaye muka gaya ma manya da suka ɗauko matakin da ya kamata, aka kawo mana réquisition. Har yau réquisition ya nuna muna cewa ai wannan mutumin da yake so ya ba Jamilu Yelo kartushe can abun ga yake Madawa, Madawa ma Bangi. To abokanmu na komisariya na Bangi sai muka hada da su. Allah ya ba su nasara, sun cafke shi, shi ma sun kawo shi. To banda na ƙarshe wanda nake kiya su ne suke kidnap mutane. Su yara na karkaran Dan Isa ne, yaran Kare 1, Kare 2, su ne suke wannan abu. To akwai wata operation na sojawa da ake ce ma Yarda, shi ya kamo cikin yaran nan guda le 18 mai, sai suka kawo mana shi saboda bincike. To yaron nan da muka bincike shi, shi din yake a lalle haka ne, gaskiya ne, suna da group, group kin kuma su 13 ne a ciki. Mai gidansu ana ce mishi wani Nura Dogo, Najeriya yake da zama. Kenan duk dabbobin da za a kwasa, shi Nura Dogon za a kai ma can Najeriya. Su dun ba ba su komai ba. In kuka tayi kuka duba shi wannan Safiya da yake ɗauka makamai bisa mashin ɗin shi, 40,000 ake ba shi. Masu kai dabbobi su ha 10,000 ake ba su. Menene 10,000? In ka tai ka duba 10,000 ko jika 5 ma bai kai ba. To duba abin da suke. To sun nuna muna cewa eh lallai su ne suke ta sace-sacen nan. Kuma su suka yi kawo hari a can garin da ake ce ma Kwaramfafe a cikin dare 23 zuwa 24 na watan Fabrairu da ya wuce. A ran nan sun ɗauki mutum uku, sun ɗauki dabba sa biyar, kuma lokacin da jami'an tsaro suka bi su baya, suka gudo, sun baro mutane da dabbobin. Amma cikin mutanen da suka baro akwai wani tsoho da ya ci tahiya, sai suka sassare shi ko ina. Tsohon Allah ya mai cikawa bayan lokaci kadan bayan an kai shi likita. Har yau jiya su ne suka dawo a nan Firji daren 15 zuwa 25, pardon, zuwa 26 na watan Fabrairu. Nan suka tar da wasu yara wanda abokinsu zai arme, a ce a washe gari za a yi armen shi. Don ku suka sa abin da ake ce ma shan shayi. Da suka zo ma suka buɗe wuta cikin mutane.
Mutum biyu sun rasu, da mutanen suka wace sai suka ɗauki kuma mace biyu suka tafi da su. Kun ga nanna kiran da zani a kira ne wajen yara da iyayensu, musamman na departamentin Madarunfa da Gidan Rumji, su gane da wannan abun ɗaukan makamai, ɗaukan alburusai suna kai ma waɗancan, da wayannan makamai da alburusai suke zuwa suna kashe iyayensu, suna kashe arzikinsu, ana ɗauko musu arziki, ana kashe mutane, ana ɗaukan mata da yara, ana tambaya kuɗin fansa, kuma ba alhali ba wani abu ake ba su. Don ku kira ne gare su su gane da yankin nan suna so yankin su ne, nan aka yi su, nan ne kibiyoyinsu yake, nan ne gonakinsu yake. Amma wanga abu in ba su bar shi ba, wata rana za su bar wurin. Don muna kira gare su da iyaye da uwayensu su sa hankali su gane abin da yaran ga suke yi. Shi kuma a ƙarshe sai mu ce da 'yan jarida da mutanen duk da suka zo nan rana muna.